لبيك مرهون.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اهدني بهداك واجعل عملي في رضاك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu fi mashariki al-ardi wa magharibiha, musamman masu jin harshen Hausa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu ta wannan dandali ko wannan mumbari na Africa TV 3 wanda ke watsa shirye-shiryenta daga birnin Khartoum da ke jamhuriyar Sudan. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma yi mana jinkiri mai albarka. Alhamdulillah, wannan shiri na musamman na wato Zadul Hajj ko kuma Asrarul Hajj, Zadul Hajji ko Asrarul Hajji, wato guzurin maniyaci ko mahajjanci ko kuma wato tsarabe-tsarabe da ke dunkule a cikin aikin hajji, musamman na sirrika na shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ɓoye a cikin ibadar aikin hajji. Alhamdulillah, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi tsokaci dangane da wato nubza tarihiyya, dunkulallen tarihi na ibadar aikin hajji da kuma wato waɗanda suka fara yin wannan ibada tun daga kan mala'iku har ya zuwa Annabi Adam da sauran annabawan da suka biyo bayansa, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim da sauransu da sauransu, har zuwa kan irinsu Annabi Musa alaihi salam, har kuma zuwa kan cikamakin su farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi alaihi wa alaihi salatu wassalam, tare da kawo hujjoji dangane da wato tushen wannan ibada, musamman faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Al-Imran cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wato Allah ya wajabta kuma haƙƙi nasa ne, yana da haƙƙi akan duk musulmi wanda ya sami sukunin kaiwa da kuma guzurin aikin hajji, to Allah ya wajabta masa ya je ya sauke wannan haƙƙi nasa shi Allah ɗin na yi masa bauta da wannan ibada ta aikin hajji. Sannan Allah ya kurari cewa wa man kafara, duk wanda ko ya samu dama, ya samu iko, ya samu dama, ya samu guzuri, ga lafiya a jiki, amma ya ƙi ya je aikin hajji, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kurari cewa wa man kafara, wanda duk ya kafirci ko ya butulci ya ƙi ya bauta wa Allah, ya wa Allah rowa, to ya kwana da sani cewa Allah mawadaci ne ga waɗanda suke butulu.
Masu kafircewa umarnin Allah ko ni'imarsa. Shi yasa aka ruwaito daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar cewa sau da yawa ya yi yunƙuri ya aika duba gari su je su binciki mutane su ga waɗanda suke da sukunin aikin hajji amma suka ƙi. Ya ce a kawo masa sunayensu, zai buga musu jizya, zai ɗora musu haraji, domin wato su ba cikakkun musulmi ba ne. Kuma dama dai asali ana ɗora haraji ne ga wato wanda ba musulmi ba, wanda baya fidda zakka, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, da Allah yake bayani akan Ahlul kitabi cewa sai sun ba da jizya ko haraji, a wanda wannan alama ce ta ƙasƙanci, tunda sun ƙi su bauta wa Allah, sun ƙi su shiga cikin addinin Allah, to bari a ɗora 'yan uwansu mutane a kansu. To amma kash, reshe sai juye da mujiya a yanzu, ta yadda da yawa daga cikin shugabanni, musamman shugabanninmu na musulmi, wato sun tattara al'amuran zakka sun sa a kwandon shara, sai suka duƙufa ka'in da na'in wajen karɓan haraji, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da wanda wato ya halatta a karɓi haraji a wajensa da wanda bai halatta ba. Ina ma dai shugabanni za su koma wa zakka, wallahi tallahi da sun ga abin mamaki, da kuma sun yi yaƙi da talauci bi ma'anar kalima, kamar yadda da yawa mukan ji wato kururuwa da hurwa da arwa da ake tayi na yaƙi da talauci, amma har yanzu an kasa kai talauci ƙasa domin ba a yi amfani da makaman yaƙarsa kamar da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya shar'anta ba. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce wato ya yi yunƙuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa sau da yawa yakan yi yunƙurin ya sa a tada sallah, ya sa wani ya wuce wa mutane limanci, shi kuma ya ɗebi zaratan mutane su zagaye gidajen waɗanda ba sa zuwa masallaci ya ciccinna musu wuta. To kamar haka shi ma Sayyidina Umar ya ce ya yi yunƙuri ya sa a bincika masa duk wanda ya kamata yake da sukunin aikin hajji bai je ba, ya ainihin buga masa jizya ko ya ɗora masa haraji. Haka kuma Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa man kanat lahu jidatun ala an yahujja falam yahuj fala alaihi an yamuta yahudiyan aw nasraniyya. Duk wanda yake da sukuni ya je ya aikin hajji amma ya ƙi, ko saboda rowa, ko saboda ganda, ko saboda kasala, ko saboda maƙo, ko saboda zumbulantaka, ya zama zumbuluka kan marowata, hatta Allahn da ya bashi dukiyar ma ya nemi masa rowa. To sai na Ali ya ce wallahi wanda duk yake da sukuni ya je aikin hajji amma ya ƙi, to fala alaihi, ba matsala a kansa in ya ga dama ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare, amma dai ba musulmi ba. Yawwa, duk waɗannan nusus suna tabbatar da wato wancan kurarin da Ubangiji ya yi a ƙarshen shelanta wato hukuncin aikin hajji cewa wa man kafara. Allah bai ce wa man taraka ko wa man akhara ko wa man ahmala, duk ba haka aka ce ba. Wa man kafara, wanda duk ya kafirce ya ƙi ya bi umarnin Allah je aikin hajji. Ashe kaga ƙin yin aikin hajji ko wasarere da aikin hajji ko kuwa shakulatin ɓangaro da aikin hajji na iya kaiwa zuwa ga kafirci tsagwaransa. Shi yasa duk musulmin kirki wallahi baya wasa da al'amuran aikin hajji. Wannan ana maganar wato hajjatul Islam, hajji ta farilla wacce take kan kowane musulmi wanda ya sami iko. Kamar yadda muka bayani a shirin da ya gabata, Ubangiji da hikimarsa Wato rukunan nan guda biyar na musulunci, dirkoki da suka tallafi musulunci guda biyar, sai Allah ya kasa su gwargwadon wato muhimmancinsu da nauyinsu, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero su. Aka fara da tauhidi. Tauhidi wannan leƙa gidan kowa ne, ba maganar uzuri ga duk wani mahalukin da ya je lahira ba tare da tauhidi ba. Ko namiji ne, ko musulmi, ko mai kuɗi, ko talaka, ko ɗan birni, ko ɗan ƙauye, babu uzuri. Musuluncin ne kacokan ɗinsa. Kamar yadda misali yanzu za a je aikin hajji ko za ka tafi wata ƙasa, tsari na duniya shine dole sai ka riƙi fasfot. Ko kai wani irin kala ne, sai ka tafi da fasfot. Kuma wannan fasfot galibi yana ɗauke da visa, izinin wato shiga ƙasar da za ka je. Mace ce, namiji ne, babba ne, yaro ne, mai lafiya, mara lafiya, farko abin da za a nema shine fasfot. To tauhidi shine fasfot ɗin musulunci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ko ya biɗi wani addini ba musulunci ba, Ubangiji ba zai taɓa karɓa masa ba, kuma ba shi da wani uzuri. A nan duniya ake ƙoƙarin a gyara. Kamar da Imam Muslim ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyan kana aw nasraniyya thumma mata wa lam yu'min bi illa adkhalahu Allahu an-nar. Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba a taɓa kama manzon Allah da ƙarya ko wato ya sharara ta ba. To idan mai gaskiya ya tsaya yana zuba rantsuwa, kai ka san al'amarin ba wasa. Yanzu misali ka ji babanka ya tsaya yana wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, ko ka ji limamin garinku ko sarkin garinku misali, ko wani dattijo da ake ganinsa da girma da martaba ya fito yana wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaza kaza kaza, ka san maganar ba wasa. Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hatta maƙiyansa sun tabbatar da cewa ba su taɓa kama shi da ƙarya ba. Shahida al'anamu bi fadlihim hatta al'ida wal haqqu ma shahidat bihi al'a'da'u. Wato hatta maƙiyi ya tabbatar da falala da nagarta da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu ko gaskiya mai tsada da ƙima kamar wacce ta fito daga bakin maƙiyanka. Saboda haka dai wato wannan yana nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana baiwa al'amarin tauhidi musulunci a cikin rukunan musulunci guda biyar. A bayan wannan sallah, zakka, azumi, sai haji, wanda insha Allahu za mu ci gaba bayan hutun rabin sa'a. Wabillahi tawfiq wa alaihi tukulan. Wassalamu alaikum.
لبيك إن الحمد والنعمة لك.